سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ɗora cikin darasin da muke yi na magana akan zikiri da kuma addu'o'i. Kuma kamar yadda muka yi ta magana akan kwaɗaitarwa akan mutum ya dinga ambatan Allah tabaraka wa ta'ala, to dama na ce mana imma wasu gurare da aka keɓe wuri kaza ana cewa kaza, kamar zikiri na kwanciya bacci ko tashi a bacci ko cin abinci ko shiga gida ko fita daga gida ko zuwa kasuwa ko shiga bayi banɗaki da sauransu. To kuma akwai kuma afkar da za mutum zai yi bayan sallah ta farilla, shine ya zauna ya karanta abubuwan da aka umarce shi ya karanta bayan sallar farillarsa. To kuma bayan waɗannan abun da ne ta ambatawa cewa su ake cewa wato ambatan Allah zikiri, su ne mutum ko ya ce la ilaha illallah, ko ya ce subhanallah, ko ya ce walhamdulillah, ko ya ce wala ilaha illallah, ko wallahu akbar. To waɗannan ɗin yau su ne za mu ɗan taƙaita wani bayani a kansa da fatan ya zo mana shimfiɗa da sauran 'yan uwa za su duba. Abinda zan buɗe mana da shi shine mafificin zikiri bayan Alƙur'ani shine kalmomin nan na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A darasinmu da ya gabata na ce kada muna rena kalmomin da za mu na zikiri da su ko addu'a. In dai su aka umarce mu to mu tsaya a kansu. Za Allah zai ba mu ladan da ya alkawarin abin da za a ba mu ladan sa na bin umarni da kuma ladan da aka ajiye wa wanda ya faɗi waɗannan abubuwa kamar da aka faɗi mana cikin Ƙur'ani ko hadisi. Da ka duk wata addu'a ko zikiri da aka bayar to ka tsaya a kanta, kada ka wuce kanta, kuma kada ya ƙoƙarin yi mata gyara cikin abin da aka faɗa na lokaci ko wuri ko adadi ko wani yanayin da za ka ɗauka. Sannan mu sani a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito cewa wato kalmomin da Allah ya fi so su ne waɗannan kalmomi da na ambata, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. To a wannan hadisin sai manzo Allah ce wanda ya riƙe su yake yawaita faɗa su babu abin da zai iya cutar da shi, ma'ana ba abin da zai cutar da kai da waɗannan kalmomi. Shaiɗan ba zai shiga zuciyarka ya sanya ma wasu wasi ba, ya fusge ka ya jefa maka ruɗani da shagala ta yadda zaka bar hanyar Allah. Sannan kuma kai kanka zaka samu ƙarin cikakkiyar natsuwar zuciya ta yadda zaka samu kusaci zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na gaba shine an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Abu Huraira ya kawo cewa waɗanne kalmomi Allah ya fi so, wato wadda mutum zai dinga faɗan su a matsayin Allah yana son waɗannan kalmomi mutum ya dage da faɗan su. Aka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lalle ne ashe kaga in ku Allah yana son su a cikin kalmomi to ka zaɓe su a matsayin zikirinka kana yi a lokacin na musamman. Dai can baya cikin darasinmu na biyu ko na uku in ba a manta ba, na yi mana maganar hargowa a cikin wa'azi da rashin samun cikakkiyar natsuwa da yin sa babu tsari da nuna rashin kamala, ana yi babu wato babu mutuntaka a ciki. Duk lokacin da zaka roƙi Ubangijinka tabaraka wa ta'ala to ka sanya kankan da kayi da bin umarni, wannan zai taimake ka. Sai kuma hadisi na gaba da za mu kawo cewa faɗin waɗannan kalmomi yana kankarewa mutum zunubi. Wato mutum ya ce la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. A cikin wani hadisi da Imam Abu Isa Tirmidhi ya rawaito, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce suna kankare zunubin mutum ko suna share zunubin mutum ko da yawan zunubin ya kai kumfan kogi. Ma'ana ka zauna ka faɗa, ka duba kalmomi ne ko wato magana ce mai sauƙi, Da idan ka riƙe ta ta ishe ka Allah ya yafe maka zunubanka. In ba a manta ba, ina faɗa mana cewa da za a kawo mana wata addu'ar da za ka yafe maka bashinka ko na banki ko bashin da ake binka na cefane ko na kayan abinci, da ya isa ka dage kai ta yi. To wannan zunubi ne wanda shi ke gurɓata zuciya. Zunubi shi ke zama wato katangar da za ka katangance ka da dangantaka da kyautata dangantaka da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Zunubi shi ke jefa mutum a cikin halaka. Sai aka ce za a share maka zunubanka idan kana yi, kaga abinka kwaɗaitu ne da shi, kuma in ka ji ka kama ka kankame shi kuma ka riƙe. Da fatan wa'annan abubuwa su suke raya zukata, kuma su ne muka bar su shagala ta yawa tsakaninmu. Zan maimaita: la ilaha illallah, wallahu akbar, wa subhanallah, walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Ina fatan idan mun riƙe waɗannan mu yawaita su. Waɗannan abubuwa ko kana sunkuya a gona kana noma ba zai baka wahalan yi ba. Kana zaune a ofis kana aikinka a ofis ba za gagara yi ba. Mace tana tuƙin tuwo ko tana girki ba za ta gagara yi ba. Ala ayi halin dai ya zamanto Allah yana ran mu kowane lokaci ko muna ambatansa. Wannan zai taimaki rayuwar mu ƙwarai da gaske, kuma shi muka bari abubuwa da yawa suka zama mana matsala. Allah ya sauƙaƙe. Hadisi na gaba da za mu kawo shine na Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ba da labari ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa suna tafiya. To hannunsa akwai wata sanda, sai ya ga wata busasshiyar itaciya ko bishiya, sai ya bigi jikin wannan itaciyar, sai ganyen jikinta ya zubo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga yadda da aka daki bishiyar nan ganye ya zubo a jikinta? Ko kai yanzu ka kaddara ka je ka samu wata busasshiyar bishiya ka jijjiga ta, ko kuma ka samu wata busasshiyar bishiya kana riƙe da wani itace ka bigi jikinta, za ka ga duk busasshen ganye ya zubo. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga yadda waɗannan ganye suka zubo? Suka ce eh ya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai ce to kamar haka faɗin alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar yana zubar da zunubi daga jikin bawa kamar yadda in an daki bishiya take zubar da busasshen ganye. Imam Abu Isa Tirmidhi ya rawaito da wannan hadisi. Ka duba misalin da maganar yadda za a bigi busasshiyar bishiya ta zubar da ganye, haka faɗin waɗannan kalmomi na alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar suke zubar da zunubi a jikin bawa. Babu yadda za a yi mutum ya rasa zunubi. Kowane mutum da ka gan shi a duniya yana da hagun yana da dama. Komi in ya cika masa to akwai abin da ya rage, kuma komi tumbatsarsa ga daidaituwa to yana da tawaya ta cewa lalle wata ran zai wa Allah laifi, imma a kuskure imma a laifi a Allah. Da aka buɗe mana ƙofar tuba. To duk hanyar da za ta sa Allah ya yafe maka zunubanka, dama ranar lahira abin da za a yi shine auna mizani na ayyuka. Wanda kyawawan ayyukansa suka yi nauyi yana cikin rayuwa yardaddiya. Wanda ma'aunayyansa ya yi sauƙi na kyakkyawan aiki ya zan ma'auninsa na mummunan aiki ne ya nauyi, to a rana aka ce uwarsa hawiya ne, ma'ana ya shiga ya gamu da mugunyar uwa. Yadda uwa za ta kankame ɗanta tana ta riƙe shi, haka hawiya za ta riƙe shi a matsayin uwa. Allah ya sauƙaƙe. Za ka dai wato in za a auna ayyukan bayi ranar alkiyama, kowa yana fatan aikinsa na gari ya kyau. Da kuma dama abin da za a auna a ɓangaren hagunka shine zunubinka. In aka yafe maka shi ka huta. Da aka mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk aikin da Allah tabaraka wa ta'ala ya gwada mana in mun yi shi za a yafe mana zunubai, to kar mu karanta shi kuma kar mu rena shi. Kuma duk aikin da ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu cewa in mun yi shi Allah zai yafe mana zunubanmu, to mu himmatu a kayi mu dage mu ga duk ƙoƙarinmu da ƙwazonmu ya ƙare a kai da fatan mu sadu da Allah zunubanmu ‘yan kaɗan, kuma mu roƙi Allah su ɗin ma yafe mana su. To faɗin alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar yana sa Allah ya kankare wa mutum zunubinsa kuma ya yafe masa su gaba ɗaya. Abin da za mu faɗi na gaba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabbai cewa wato kalmomin nan na tsarkake Allah da tasbihi da tahmidi da takbiri garkuwa ne. Sai suka ce garkuwa wajen faɗa tsakanin mutum da maƙiyinsa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a'a, garkuwa da zai tsare mutum daga shiga wutar jahannama shine mutum ya zauna yana cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan suna tsare mutum daga shiga wutar jahannama. Lalle mukan ɗaga hannu mu roki Allah ka tsare mu daga wutar jahannama.
Mukan ɗaga hannu don kwaɗayi mu roƙi Allah, Allah ka ba mu aljannar firdaus, Allah ka shigar da mu aljanna. To in ka samu wani abu cikin abubuwan da aka maka umarni da su cewa za su tsare ka daga shiga wuta, to abin ka kama ka riƙe ka ƙanƙame ne. To musamman ma sai aka ce waɗannan abubuwa in ka riƙe su ka yawaita yin su, za su zama ka shamaki tsakaninka da shiga wuta, su kuma kankare maka zunubi. Ashe an baka garaɓasa na abubuwa muhimmai da za ka riƙe su. Babu yanayin rayuwa da yake iya hana mutum yin waɗannan abubuwa, in ma kasalar jiki ta rashin kula da kai, in ma jahilcin rashin sanin romonsu da falalarsu da zai sa ka kankame su ka riƙe su da fatan Allah ya datar da kai. To gashi dai a nan mun gani cewa lalle waɗannan kalmomi suna zama wa mutum garkuwa daga wuta. Abu na gaba shine faɗin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna nauye mizanin mutum, kuma kalmomi ne da Allah mai rahama yake son su, ga su kuma suna da sauƙi a harshe. Wato kalmomi ne guda biyu masu sauƙi a harshen mutum, Allah mai girma da ɗaukaka yana son su kuma suna kankar zunubai. Shine ka ce subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. To nauye mizani shine mizanin awunka na kyawawan ayyuka ranar alkiyama za su nauyaya maka shi. Ma'ana in aka ɗora su aka jibga su akan wurin ma'auninka na hannun dama, zai ƙara nauyin rinjaye laifinka. To in ku mutum yana son rahama a duniya, yana son rahama a lahira, to ya bi umarnin Allah wajen yin abin da aka ce in kai zaka samu lada. Da dai dan uwa mai sauraro, ka ji waɗannan kalmomi, ka san an maka su ne dan Allah yana son ka kuma Allah baya so ka shiga wuta. Kuma an kawo maka su ne saboda me? Abu kaɗan za ka yi cikin rahamar Allah a yafe ma kuma a shigar da kai. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Uba ya ƙoƙari ya dinga yi, iyaye mata ku dage ku dinga yi, kuma ku yi tarbiyyar mu ƴaƴanku mu dinga yi. Tsayawa akan irin waɗannan yana amfanin mutum. Duk daɗin duniya kana so in ka samu ɗan kai samu. Duk alheri na rayuwa da falala in ka dace so kake na biyunka na kusa da kai iyaye ko ƴaƴa su samu. To kada mu manta da iyalanmu wajen ɗora su akan irin wannan hanya na abubuwa masu falala da za su yi. Abu na gaba da za mu kawo shine wato faɗan su kamar sadaka ne. In ka ce alhamdulillah za a baka ladan sadaka, subhanallah za a baka ladan sadaka, wallahu akbar za a baka ladan sadaka. Wannan kuma hadisi Imam Muslim ne rawaito. In dai ka zauna kana waɗannan kalmomi, kowane ɗaya daga ciki sadaka ne. Ga hadisin da zai fito mana da abun fili shine zahaba ahlu dusur bil ujuri, wato mabukata ko matalauta ko marasa akwai sun kawo kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa masu arziki sun tafi ladada, suna sallah kamar yadda muke yi, suna azumi kamar yadda muke yi. Maza Allah ya ce to ku je ku dinga subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Su ma sai suka dawo suna yi, suka ce to su ma suna yi. Aka ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Abinda kawai nake so in kama mana shine faɗin waɗannan abubuwa garkuwa ne, faɗin waɗannan abubuwa sadaka ne, faɗin waɗannan abubuwa suna nauye mizanin mutum. To wannan suna taimakon mutum a rayuwarsa wajen inganta masa imaninsa. Hadisi na gaba da za mu kawo shine na Ummu Hani, wato yar uwar Sayyidina Aliyu dan Abu Talib, ita ma yar Abi Talib ta Badar, ta ce ta zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da damuwar kanta. Ta ce gashi ta girma, ma'ana ta manyanta, kuma gashi ta yi nauyi, kai kawo na abubuwan addini suna wahala. Yau shagulgular rayuwa ma da baka kai komai ba nawa suka wuce ma gaba, balle mutumin da ya girma. Ka tashi kai nafilar dare wahala ne, kai azumin ta ɗau'i ko waɗansu ayyuka masu ban wahala wahala ne. To sai ta kawo damuwar irin wannan. Kaga wato a duk yanayin da kake ciki ka kyautata dangantaka da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. To sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce mata to ki je kina yawan faɗin subhanallahi. A nan sai ya ce mata inda za ki yi sau 100 ladan sa ya kai ki yanta wuya sau 100. Ma'ana ladan ya kai ki yanta wuya guda ɗaya kai, wato ya kai a baki ladan kin yanta baiwa. Ki tafi kuma ki je ki kina alhamdulillahi sau 100, ladan wannan sau 100 da zaki ya kai ki ba da sadakan doki guda 100. Wato yau dawakai ma ko a yanzu ma kawai kar ma a ce a da doki na daraja dan an fi amfani da shi, ko a yau ba da doki 100 sai wanda ya kai. To a ce za a baka ladan da ya kai wanda ya ba da ladan doki 100, kai ka san ba ƙaramin lada ba ne. Kuma duba abin da ka faɗa. Saboda me? Saboda kowa ana son sa da rahama, ana son a tara ma ayyukan lada, wato ana son ka shiga aljanna. Allah ta'ala yana son ka ya lulluɓe ka da rahamarsa. To kuma ya ce mata ki je ki dinga faɗin wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar. Yin sa guda 100 yana daidai da ciyarwa, ka ciyar da wato mabukata guda 100.
Sannan a ce la ilaha illallah sau 100, sai ce wannan kuma yana ladansa yana cika tsakanin sama da ƙasa. A cikin silsila hadis, wato silsila sahiha ta Nasiruddin Albani, wannan hadisi aka fitar da shi. In dai mutum ya zauna ya kiyaye waɗannan abubuwa, wato zai samu falala da lada mai yawa a cikin rayuwarsa. Ashe kaga waɗannan kalmomi guda huɗu in za mu riƙe su za su taimake mu. To bayan waɗannan akwai wurare kuma da ake so a kula a fi faɗansu. Na farko, idan mutum ya idar da sallah farilla kowace, ana son bayan ya yi addu'o'in farko na shimfiɗa, ya yi istighfari, astaghfirullah astaghfirullah, ya yi, sai kuma ya zo ya wannan subhanallah walhamdulillah wallahu akbar sau uku, sai cika da la ilaha illallah. Ma'ana kai subhanallah sau 33, walhamdulillah sau 33, wallahu akbar sau 33, sai kai la ilaha illallah. Bayan wannan sai ka cika sauran addu'o'i da ake yi waɗanda ake yin su bayan sallah farilla, sai ka tashi. To kiyaye waɗannan yana mana wahala, saboda da yawa daga cikin 'yan uwa za ga da liman ya idar da sallah kamar ana tsere tseren fita, har ka ga bakin ƙofar masallaci an cika ta. To zama kai waɗannan azkar, wato an tsara maka su ne domin su ƙara maka natsuwa da ƙara kusantar da kai da Ubangiji bayan kayi wannan babbar ibada, kuma aka sanya maka su daga cikin azkarin da ake so a yi su bayan sallah farilla. To bayan wannan sai lokacin kwanciya barci. Idan ka zo kwantawa barci, nan ma bayan ka yi sauran addu'o'i da ake yi, ka yi kulhuwa, falaki, nasi, ayatul kursi, amanar rasul, ka kwanta a jikin tsaginka na dama, ka yi addu'ar kwanciya barci, to nan ma ka yi subhanallahi 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. Kiyaye irin waɗannan da sauran lokuta da suka dace yana da matuƙar amfani. Bayan wannan, a duk lokacin da ka samu dama bayan ka yi wata ibada muhimmiya, idan ka biyo bayanta da irin waɗannan zikirai, suna da girman lada kuma suna da falala. Kaga dai yin su garkuwa ne da zai tsare ka daga wuta. Kaga dai yin su sadaka ce, kowane ɗaya kaman ka jefa sadaka ne. Kaga bayan wannan idan ka yi su wani adadi mai yawa suna baka lada. Abin da yasa na fito mana da adadi a nan, darasin da muka yi a baya mun gwada cewa kada mutum ya yarda da wani adadin da bai inganta ba. To mai sauraro da kallo yanzu zai ce to kuma gashi an kawo adadi. To adadin da ya inganta ne daga harshen manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. An ba da adadin waɗannan tasbihai ko kai sau 100, an ba da waɗannan adadin tasbihai ko kai sau 33. In aka samu wani gurin da aka ƙara ba da adadin su a cikin hadisi, to sai a kama aiki da shi. Amma kar wani ya zo ya ce ma kai sau miliyan 100, kai sau miliyan 1000, kai a wuri kaza. A'a, amma in ka kamma yin su ba adadi, ko sau nawa kai babu laifi. Wannan kuma ko kana tafiya, ko kana tsaye, ko kana kwance, idan ka riƙe waɗannan za su taimake ka, kuma yin su yana da matuƙar lada kuma zai amfani mutum. To bayan wannan, waɗannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kamar da shi kake yi wa kanka na yin dashen su a cikin gidan aljanna. Wannan shine labarin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a lokacin Isra'i da ya tambaye shi waɗansu bishiyoyi da ya gani. Ma'ana kamar kana dasawa kanka bishiya ce ta alkhairi a cikin gidan aljanna idan ka zauna kana yi. Wato kai ka ce idan kowane ɗaya daga cikinsu idan ana faɗan falalarsa, falalarsa ta kai shi kansa ka kama shi ka ci gaba da yi saboda neman tsira a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma idan mutum kuma ya bar su, to sai kaga sun yi nesa da shi, sai ga ko tunawa ba zai yi ba. To bayan waɗannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, mun ambaci wata taska daga cikin taskokin aljanna, su ne faɗin la haula wala quwwata illa billah. Faɗin la haula wala quwwata illa billah yana da falalan lada, kuma yana tsare mutum daga fitincinu, kuma yana warwarewa mutum kulli na kunci. Sannan kuma hanya ko kalmomi ne da suke nuna neman taimako da bawa yake yi tsakaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yana da kyau yan uwa mu kiyaye kuma mu kula waɗannan kalmomi da fatan su taimake mu kuma mu tsayar da ibadar mu a cikin su. Bisa ga wannan darasi da muke yi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu gane cewa falalan waɗannan kalmomi guda huɗu to abun kwaɗaitarwa ne ga kowane musulmi ya kula kansa wajen yin su, kuma ya ƙoƙari ya ga ya yawaita su a dukkan lokacin rayuwarsa. Ya kamata mu kawo wani hadisi da muhimmancinsa akan wannan darasi, shine hadisin da Imam Abu Isa Tirmidhi ya ruwaito. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wannan doron ƙasa ba mutumin da zai faɗi waɗannan kalmomi face an gafarta masa zunubansa. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mutum ya ce la ilaha illallah wallahu akbar Wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. In dai mutum ya lizimci waɗannan kalmomi yadda aka zo da su haka kamar daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ko da tarin yawan zunubinsa ya kai kumfan kogi, Allah maɗaukakin sarki zai share masa su. Ina ga yana da kyau wato bari mu maimaita ta saboda ta zama yana da muhimmanci gare mu mu kiyaye ta don mu zamanto muna yi kamar da aka umarce mu. Shine mutum ya ce la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. A wani hadisi kuma daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ku yawaita faɗan baqiyatus salihat. Sai suka ce menene baqiyatus salihat? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce girmama Allah da tsarkake Ubangiji, wato shine ka dinga faɗan Allahu akbar wala ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Imam Ibn Hibban da Imam Ahmad ne suka rawaito da wannan hadisi. To kun ga waɗannan duka umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke gwada mana dai waɗannan kalmomi zama mu faɗe su adadi mai yawa. Anan ba a ce ka faɗa sau uku ko sau huɗu ko sau biyar ba, gwargwadon yadda ka samu dama kana zaune ka kula ka dinga yin su. A wani hadisi kuma da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai ya ce ba na nuna muku wani aiki ba wanda yake taskace daga cikin taskokin aljanna, kanzu min kunuzul janna. Ce eh, su nuna musu. Sai manzo Allah ya ce shine mi? La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Fadin la haula wala quwwata illa billah taskace daga cikin taskokin aljanna, ma'ana abubuwa ne masu fa'ida da amfani a rayuwar musulmi wanda akwai buƙatar yayi saboda Allah zai datar da shi da samun wannan falala a cikin gidan aljanna. Wani hadisi ko do manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito da Imam Abu Isa Tirmidhi, ma akin sallallahu alaihi wasallam nuna muku wani abu da zai datar da ku wata ƙofa daga cikin kofofin aljanna ba. Sahabbai suka ce muna so ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to ku yawaita faɗan la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Haka nan Abu Huraira Allah ya kara mishi yarda ya ba da labari, yace manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yace ba ya gaya musu wata kalma ba, wato wannan kalma tana ƙarƙashin al'arshin Allah kuma kan wato taska ce daga cikin taskokin gidan aljanna, wacce ce? Sai ce musu la haula wala quwwata illa billah. Da wannan ake fitar da cewa duk inda ɗan adam ya shiga kunci ko damuwa, to zama ka dinga ka lizimci faɗin la haula wala quwwata illa billah yana warware wannan damuwa da buƙata. Haka nan da mutum zai wani abu zai cutar da shi ko mutum ko wani abu da yake tsoro, in ya zauna na la haula wala quwwata illa billah, Allah zai bashi waraka da kuma dacewa. Haka nan kunci ko na matsi ko na talauci ko na wahalar rayuwa, in ka zauna kana la haula wala quwwata illa billah, Allah zai baka mafita. Haka nan duk abin da ya dame ko ya shige ma duhu ko ya sha ma gaba ko ya zama maka wata matsala a cikin rayuwa, to zama ka faɗi waɗannan kalmomi wato na la haula wala quwwata illa billah yana taimakon mutum adadi gwargwadon abin da ya samu, gwargwadon abin da zaka iya. Saboda haka yana da kyau 'yan uwa mu kiyaye waɗannan kuma mu kula da su. Sai Sayyidina Aliyu dan Abu Talib Allah ya kara mishi yadda, shi ma ya ce babu abin da yake saukar wa al'umma wato wani bala'i ko fitina sai zunubi, kuma babu abin da yake kuranye wa mutum wannan damuwar ko bala'in da ya sauka ga mutane sai istighfari da komawa zuwa ga Allah. To yawan yin tuba yana tarar da mutane daga fadawa cikin zunubi. Bayan wannan sai ce kuma da neman taimakon Allah cikin halin da mutum ya shiga na zaunawa kana faɗin la hawla wala quwwata illa billah. Wato duk inda ka samu kanka to ka nemi taimakon Allah. Ina ga lalle mutanen da ba sa neman taimakon Allah cikin lamuransu to suna jefa kansu cikin kunci da gangan, ko kuma an ba su dama na hanyar da za su warware matsalolinsu amma sun yi wasa da ita. Babu laifi duka waɗannan abubuwa da muka ƙirga daga farkon darasin nan zuwa yanzu ka rubuta su a rubuce, ka yi wanka jaddawali na lokaci, ka tsara kai ko iyalanka ku kiyaye su, da fatan yin hakan zai taimake ku a addini da rayuwa, ma'ana wajen taimakon ku a samun lada da taimakon mutum na samun tsari daga abin da zai fitine shi ko ya zama masa damuwa, da kuma taimakonsa wajen zama na Allah yayin da harcensa ya doge ko ya yawaita faɗan Allah ko ambaton Allah mai girma da ɗaukaka. To bayan wani abin da zan ƙara mana a cikin wannan darasi shine bayan waɗannan tasbihi, bayan faɗin la hawla wala quwwata illa billah, to.
To mu lizimci istighfari. Shi istighfari shine tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Zan so mu yi darasin sa darasi na musamman, amma dan abin da za mu gutsura a cikin wannan darasi shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da yin tuba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya umarce mu da yawaita tuba. Kuma babu wani mutum da zai ce ya kuɓuta daga aikata laifi ko kuskure wadda ba shi da buƙatar ya tuba zuwa ga Allah. Yadda tufar mutum za ta yi datti ya wanke, haka zunubin da ya gurɓata zuciyar mutum, wato tuba zai wanke shi. Yadda mutum zai yawaita laifi ya zan abin zargi, haka in ya yawaita tuba zai kuɓutar da kansa daga zama abin zargi ko abin da zai taimake shi. Wato babu abin da yake taimakon mutum a rayuwarsa irin ya zauna ya mayar da lamarinsa zuwa ga Allah, ya kankan da kayi, ya nuna ba shi da Ubangiji sai Allah, kuma shi ne mai gafarta zunubai shi kadai, kuma ya nemi gafarar Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Abu Huraira ya ba da labari, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce ba wani mutum da zai zauna ya yawaita faɗan astaghfirullah wa atubu ilayhi face Allah ya ji kansa ya kuma ya yafe masa. Sai kuma mu ƙara da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mu da yawaita tuba, ya kuma rantse cewa yana tuba wa Allah sau 100 a rana, wani wuri ya ce yana tuba wa Allah sau 70 a rana. Ina fata Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace.
سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا.